Wannan wa'azi wa'azin walima ne na angaye mutum biyar. Idan malamai suka zo, za ku ji irin addu'ar da suka kaura musu. Kai, wa'annan angaye, Allah saka musu da alkhairi. Kuma wa'azi ya samu karɓuwa, gaskiya an taru, alhamdulillahi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa musulmi, za mu kira shugaban majalisar malamai na wannan Dange Shuni Local Government domin ya buɗa muna, ya yi muna waton maraba da baƙi, waton shine Malam Muhammad Usman da Bagin Ardo, Malam Usman Liman da Bagin Ardo.
Alhamdulillah. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Shugaban wannan tawaga, 'yan tawagarsa gaba ɗaya da muka tattara a wannan gari mai suna Ƙaurar Batta, a wannan gunduma ta yankin Shuni, a ƙaramar hukumar mulki ta Dange Shuni, kuma a wannan babban birnin daular Usmaniya, birnin Sokoto, da dukkanin jama'a da suka yocin cirindo domin su zo su saurari abin da waɗannan manyan malaman namu za su karantar da mu a ƙarƙashin wannan aiki mai girma a cikin addinin Musulunci, shine aure. Ina yi muku sallamar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda mai gabatarwa ya so ko kuma ya kira ni in zo in yi ma waɗannan manyan baƙin namu marhaban da zowa a cikin wannan garin. Wannan marhaba ta gabata tun lokacin da aka gabatar da mai wa'azi na farko ci gaba da wa'azi a wannan garin na Ƙaurar Batta. Waɗannan malaman ba baƙi ba ne. Duk wata munasaba ta samu, kusan in ce kowace shekara, to irin wannan munasaba, waɗannan matasan namu masu albarka da ke cikin wannan gari za su gayyato waɗannan malamai domin su zo a cikin wannan gari su gaisa da 'yan uwa da abokan arziki da ke a cikin wannan gari ɗin. To sai ga wannan munasaba ta aure ta waɗannan matasa da aka sha ambato daga bakin mai gabatarwa. To a dalilin ta sai mu zo mu ƙara gaisawa da 'yan uwa a cikin wannan yanki. Don haka a madadin shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta wannan yanki na Dange Shuni, Alhaji Maude Usman Dange, da sauran dukkanin 'yan majalisarsa, muna yi ma waɗannan manyan malamai namu, manyan shugabanni namu maraba da zuwa a cikin wannan gari. Muna fatar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da ikon ya ainihin iɗlaƙin harshe ta yadda za a karantar da mu addinin Allah, a karantar da mu sunan manzon Allah, a karantar da mu ladubban zamantakewa tsakanin ma'aurata, a karantar da mu ladubba na zamantakewa da jama'a gaba ɗaya, khususan irin ladubban da ya kamata ɗa ya yi tsakaninsa da mahaifayensa, uwa da uba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana waɗannan kyakkyawan ayyuka, kuma ya sa a yi wannan wa'azin lafiya, a tashi lafiya, kuma Allah ya ƙaddare mu da komawa Gidajenmu lafiya saliman ganiman. A madadin dukkanin su waɗannan angaye da abokaninsu ga sunan masu yawa waɗanda ba su ƙirguwa, muna ƙara godiya ga wannan tawaga kuma muna jinjina gare ta. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana waɗannan ayyuka, ya sanya mana a cikin mizani. Zan dakata a nan domin in baiwa malamai dama su ci gaba da aikin da suka saba da yi laila nahara na karantar da addinin Allah a cikin birane da ƙauyuka. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.